Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta kuma albarka ta MB Tech, wanda insha Allahu a cikin wannan bidiyon namu zan nuna maka step by step kuma hanya mafi sauƙi wacce zaka dawo da namban ka ta WhatsApp da aka yi banning ɗinta, ko kuma aka hana ka amfani da ita a WhatsApp, ko dai wani abu ya faru da namban ka ta dalilin WhatsApp. Insha Allahu zan nuna maka step by step yadda zaka dawo da wannan namban taka kuma ka ci gaba da aiki da wannan namban naka ba tare da ka samu matsala ba. Ka biyo na cikin bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yadda aikin yake. Okay, abin da zaka yanzu shine zan yi amfani da kwamfuta ne, so haka zaka iya amfani da wayanka lafiya kalau ne ba tare da wata matsala ba. Kawai abin da ake buƙata shine ya zama kana da browser, kuma na san kowace waya tana da browser. So da zarar ka samu browser ɗinka, ko Chrome browser ko UC Browser ko Mix Browser, kuma wacce iri kake amfani da ita, to dai kawai ka shiga cikin browser ɗinka ko Google ma kai tsaye kawai lafiya kalau ne. To kana shiga cikin browser ɗinka kai tsaye kamar haka. So abin da za ka yi kawai a nan gurin shine, ga cikin browser ɗin na shiga. To wannan ita ce browser, ita ina amfani da Chrome browser ne. To zarar ka shiga, ko abin da za ka yi, ka zo ka rubuta a whatsapp.com. whatsapp.com shine abin da za ka rubuta a nan gurin kenan a wajen searching ɗinka. Kana danna whatsapp.com, kawai ka danna akan alamar clicking ka, ma'ana ka danna akan alamar searching ɗinka na wayanka, kowane iri ne kake amfani da shi, lafiya ƙalau ne. Da zarar ya shigo zai kaka guri kamar haka. Wannan shine fuskar a ita wannan, ko kuma an ce fuskar wannan a website na WhatsApp kenan. To abin da zaka yi shine kawai sai ka sauko ƙasa, za ka ga fuska ce kamar haka. So abin da zaka yi kawai shine ka sauko ƙasa, ka yi scrolling down can ƙasa, za ka tafi can ƙasa, ka tafi kamar yadda in tafi, gashi nan ina tafiya ƙasa. So sai kai ma za ka tafi ƙasa ne can, yawwa. So nan gurin shine inda muke buƙata ka za ka ga gasu nan abubuwa da yawa da yawa. So abin da ake buƙata a nan gurin kawai shine wannan gurin kawai. Nan gurin za ka shiga inda aka sa "Contact us" nan, shi za ka yi clicking akai, sai ka taɓa shi akai. To zarar ka danna "Contact us", za ka jira kaɗan sai ya buɗe maka. Ya danganta da yanayin network ɗinka. So network na iya ɗan slow sosai, to don haka ba ƙarfin network. Ina amfani da MTN ne, kuma MTN ne suna ɗan matsalar network. Okay, to za ka ga sun kaka guri kamar haka. Da zarar ya buɗe kenan. To wannan shine step na biyu inda za su kawo ka. So a nan idan ka duba, za ka ga sun ce maka akwai a WhatsApp Messenger support, WhatsApp Messenger support. Sannan kun san WhatsApp daman kala biyu ne kamfanin WhatsApp: akwai WhatsApp Messenger, akwai kuma WhatsApp Business, wanda wannan shine na biyun nan, shine WhatsApp Business support. So it depend da WhatsApp ɗin da kake amfani da shi akan wayanka. Idan ya kasance da kana amfani da WhatsApp Messenger ne, to sai ka danna akan wannan zaka taba. So idan kuma kana amfani da WhatsApp Business ne, sai ka zo kan na biyun nan, gashi nan, nan zaka taba. In ka tashi, nan gun zaka taba inda ka sa wannan alamar rubutun mai kamar me zan ce maka, ko rubutun nan, ko kuma in ce maka wannan rubutun da inda aka taɓa nan, shi zaka taba. To shi zaka taba kai in ka tashi. So idan kana amfani da wani WhatsApp ne ko irin su GB ko wani wa ka san ba na kamfanin WhatsApp ba ne, wanda shine dalilan da yasa kuna amfani da GB WhatsApp kuma sun hana, to shi yasa ake rufe muku a nambobin ku na WhatsApp, ko kuma kuna tura sako irin spam message ɗin nan, irin ka gane, kuna amfani da irin auto responder da sauransu, wasu abubuwa dai haka, irin sako yana muku yawa, ko kuma kuna ta tura mutane link, link, link a WhatsApp da sauransu. So wannan dalilan suke sa ake banning ɗinku daga WhatsApp, ko a hana lambar ku amfani da WhatsApp baki ɗaya, ko wani abu makamancin wannan. So da izo shine wannan hanyar da zaka biyo. So kana shiga, misali zan ɗauka cewa kana amfani da shi wannan WhatsApp Messenger ɗin ne. So zan yi clicking akan wannan "Contact us" da na faɗa muku. Zarar ka yi clicking, sai ka jira sai ya buɗe maka shi ma kamar yadda wancan ya buɗe. Okay, to da zarar ya buɗe, zai kaka wannan fuska kamar haka inda aka ce "Contact WhatsApp". To sai ka sauko ƙasa shi ma, sai ka ɗan yi scrolling down. So za ka ga inda aka sa number ɗinka, za ka ga inda aka sa phone number. To nan gun za ka ga automatically an a Najeriya kake da wajen kaka Najeriya ce a gurin. Nan gun sai ka zo ka sa phone number ɗinka wacce aka yi banning ɗinta a WhatsApp ɗin nan. Let's say wannan, this is my phone number, zero, misali wannan ce number ta WhatsApp da aka yi banning kenan. So sai nan kuma sai in sauko, sai in zo in sa email address ina a nan gurin. Misali zan sa mbtech, sai in sa, sorry, mbtech@gmail.com. Yawwa, to na sa mbtech@gmail.com ba. To sai in sauko nan ma, sai in ƙara yin confirming ɗin wannan wasu a Gmail ɗin nawa, mbtech@gmail.com. Yawwa, kamar haka. To sai in dawo ƙasa, sai in ƙara saukowa ƙasa, sai in zo in zaɓi options, ma'ana da wace waya kake amfani, da Android ne ko kuma da wanne ka. Idan da waya kake amfani, kai tsaye su kaka kan Android ne, ka gane? So inda yake ina amfani da Kwamfuta ne, kun ga sun ce min web and desktop, suna amfani da location ɗin wayanka ne. So da a ce da waya kake amfani, za ka ga abin ka ya zo kan Android, sai ka taɓa kan Android, ita kake amfani. To an kuma da iPhone ne, sai ka zaɓa iPhone. An kuma OS ne, sai ka zaɓa ma others ne, sai ka zaɓa. Okay, to zarar ka zaɓa, sai ka sauko ƙasa again. Let's say na zaɓa Android, to sai in sauko ƙasa. Okay, sorry. To sai in sauko ƙasa. To nan gurin yawa shine zaka zo ka musu bayanin me ya faru da namban ka. Za ka musu bayanin cewa a WhatsApp ɗin ka an yi banning ɗinsa ne, to da haka kana so don Allah su da maka da WhatsApp ɗinka, kuma ba za ka ƙara karya musu dokoki ba da sauransu. So daga irin saƙon da ake, let's say ina da shi yanzu haka, wannan shine saƙon da ake rubuta, irin saƙon da ake rubuta musu. A bari in baku misali ku gani. Bari in nuna muku irin yadda saƙon yake. Okay, to wannan shine irin saƙon da za ku tura musu. Gashi nan kun ga na rubuta musu, gashi nan, "Dear WhatsApp support team, I hope this message find you," waye bla bla bla. Gashi nan, "My main phone number has been waye waye banned waye from WhatsApp," waye kaza kaza bla bla. Da za ku samu ku rubuta musu dai sako mai ma'ana wanda za su gani kuma su fahimci cewa yes, wannan number ka ce. Sannan ka sa musu phone number ɗinka, sai ka sauko nan gurin ka sa "Best regard", sai ka sa kawai number taka a nan gurin. Misali, sai ka sa phone number naka a nan gurin. Ina ba ku misali ne tunda ni ba turawa zan yi ba, domin ba a yi bani ɗina ba ko wani abu makamancin wannan, amma na dawo da mutane kusan akalla mutum biyar number su. To yasa na ga cewa ai bai kamata a cikin wani abu haka ba, ya kamata ne a ce na zo na nuna muku. To zarar ka haka, sai ka zo ka danna akan next step ɗin nan. Da ka danna akan next step, a za ka jira shi ma zai buɗe maka, zai kawo ka guri kamar haka. Do you have any menene, do any of this article help? To ka gani, sai ka zaɓa a nan gurin. Misali, wai a cikin wa'annan abubuwan akwai wanda ya zaɓa, about phone number, hiding, how to manage or cancel your WhatsApp Business Premium subscription, how to do kaza, how to do blah blah, how to receive kaza kaza kaza. Kun gane? Sai ka tsaya ka karanta wanne ne yake dacewa da abinka. So misali, za ka ɗauki na farkon nan, misali shine ya dace da WhatsApp ɗinka. Za ka je karanta abubuwan da suna maka da sauransu. Ina fatan kun fahimta. To zarar ka gama ka tura musu, za su tsaya su yi review, za su tura maka sako ta email ɗinka cewa gashi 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 abin da ya faru, lafiya kalau ne, kuma sun buɗe maka wannan WhatsApp ɗin naka, zai ci gaba da aiki lafiya kalau. Ina fatan kun fahimta. So ga irin sakonnin da su karanta muku cewa ga step ɗin da za ku bi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi sharing number, ka yi waye da sauransu, ga chatting, ga voice, ga channel, ga waye bla bla. Duk ku zaɓa abin da ya dace da ku. Da zarar kun gama kawai, sai ku sako ƙasa ɗin nan, sai ku sa send a question. Gane waye haka, kamar haka. So kuna turawa shikenan, lafiya kalau ne, kun gama da wannan matsalar insha Allah. Shine kamar yadda kake gani, gashi nan mun gama turawa. "Thank you for contacting us, we will get back to you by Gmail," waya bla bla bla. So kun ga na tura musu sako, amma kuma wannan WhatsApp din fa nan ba ta WhatsApp bace kuma da kuma yasa ne amfani da fake Gmail address. Dan haka an sun turo mun sako ba su ganna ba da sauransu, wasu abubuwa makamantan wannan. Kun gane ba? So na nuna muku ne kawai saboda ku san yadda za ku yi ku gyara wannan WhatsApp din naku. Kada ka manta da yin subscribing da yin liking. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Ni ne naku ko da yaushe, MB Tech.